Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
To, a wani Allah ya sa da lafiya, na ji an ce kina ne.
Lafiya ba lafiya ba.
To, me ke faruwa haka?
Gidanmu ya ce dan da gaske kake ka fito.
Dan Allah da ke akan wannan magana ne shine ke ta wannan abubuwa. Gaske dan Allah da akan wannan magana ne ki cewa lafiya ba lafiya ba ne kin ta min da haka na bayar ma wannan zai ƙwace miki.
To ai dole ta da hankali da an ce ka fito ba ka shirya ba.
Gaskiya ne. To ai a shirye nake. A ina ganin abin da za a yi kira mu inda wannan magana ta kin gane? Yanzu ina koma gida zan je in samu su iyayena. Na faɗa musu na san ba za a rasa abin da za a yi a kai sai su zo su yi abin da za a yi. Kar ki damu kin ai za a yi shi an kusa. To ya za a yi? Yanzu ke wannan takalmin da nace ki saka sai da bikin mu. Ba dai kin sani ni ba ƙara sunan ka zan ba sai ba. Ya kira ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Masu gidan ba sa nan ne?
A'a, kandala.
Yawwa. Ashe ana ciki.
Ciki. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Wai, wai, wai. Sannu.
Yawwa. Dan Allah.
Sannu da zuwa.
Allah na.
Sannu, sannu. Ke ta zance na ni ne kaɗai nake cewa jama'a baiwa Allah nan shiru ta tafi kandala ba labari ko laifi aka yi mata ne.
A haba gani kuma yanzu kin gani ai ina tafe wallahi.
To alhamdulillah. Amma dai ba dai matsala ko tana aiki.
Ba wani abu wallahi. Ai yarinya tana aiki mai kyau.
Da kyau.
Tana aiki sosai.
Ai na sani ba daga nan ba.
Kin san yarinyar nan ta saba da aikin ƙauye.
Haka ne, ƙwarai.
To kuma kin ga aiki abin ne ai ba zai mata wahala ba.
Ba zai gagara ba gaskiya.
Wallahi ba zai gagara ba.
Alhamdulillah.
Ai an yi masa albashi ma. Ga 4,000 ne.
To,
To amma wannan 3,000 shine naku.
to, a'a ba komai ai.
Wannan ita ce tawa.
To ana zaune a haka ina za a samu.
Ka ke dan samu ai.
Ni ba dan ba ma da na ce iyayen yara su ringa tura su wurin yin aikatau din da wannan talla.
Ba sa ganewa ai.
Duk shi ne.
Wallahi ba sa ganewa. Ai ba wani matsala ba ne ba wannan. Abu ne mai kyau ai.
Ikon Allah. To da kin ga to yanzu dai gashi.
To
Yi saboda Allah kana zaune.
babu wani abu. Ni yanzu zan koma saboda akwai ragowar yaran da zan je in kai wa iyayensu.
To Allah wai ko dan abin nan ma ai da kin bari an kawo miki dan dambu da Allah.
A ina mu ai ba. Ai mu ba zama yanzu in je in kai dan karɓa na karɓa kuma.
Kin gan shi can a wuta ya kusa karasawa bari mana.
Ai bari ban dan mun nan.
Allah? To.
Allah kuwa. To, Ramatu Allah. Sai an kwana biyu kuma.
To, ki gaida gida.
Gida ya
Eh eh.
Kun gama shirya?
Na shirya tun ɗazu ai. Zuwaira!
Na manta makullin mota.
Okay. Zuwaira!
Na maja.
Da Allah ki sauri ki zo. Kin ga gidan biki zani. Kuma kada na tafi na makara. Idan kika ga yamma yayi, dan Allah ki daura min girki.
To shi kenan.
Da Allah ki min girkin nan yayi daɗi. Kin ji Zuwaira?
To shi kenan.
Dan Allah Zuwaira.
A dawo lafiya.
Yawa sannu.
Ba zan sauƙi.
Kaga matsala yanzu kenan. Na yi ka siyan mota. Kaga sai ka dinga ɗauka na kana dinga shan wahala. Da kaga da ka siya mota da yanzu hutunka ne.
Ba komai, in dai mota ce za a sayi.
Sai dai duk inda zan je ka ce mu je in kai ki mu je in kai ki.
Eh, mu je yanzu, ina sauri ni kan ma makara, mu je in aje ki sai mu ci. Zuwa. Zuwa.
Na'am Alhaji. Sannu da zuwa.
Yawwa. Tarko. Kin ga inda kwalliya take miki kyau kuwa?
Na gode.
Ba ki ga inda kika zama ba wallahi. Na zuwa.
Ai ina gaya miki ranar bikin mu ba.
Ka ce kenan na fi sauran 'yan mata a cikin wannan kakarar nan.
Dama a wuce kike.
Ai kin zarta su, kin kera sa'a, baki da sa'a kaf cikin karkarar nan tamu.
Ah, gaskiya ni wallahi ka bar shuka ni.
Au, ziga ne? Ai ba maganar ziga ba ne, dama kin fi su, in baki fi su ba ai ba za a faɗa ba.
Ka ce ne kawai da kawai saboda dai kana so na ne dai kaka je za ka ci.
To banda abin ki zila, idan ban yabe ki ba wa zan yaba? Zan ga wata ne in yaba? Ke ma ba za ki so haka ba ai ko?
Gaskiya ne. To shi kenan, Ubangiji Allah nuna mana.
Yawwa, shi ne addu'a kawai.
Ni da yanzu babban farin ciki na. In buɗe ido in gani da kamar raya auren sunna.
Ai ni kai na yin Allah ya tabbatar da wannan rana, ni sai na fi ki farin ciki.
A'a ba da wallahi sai na cika farin ciki.
Me dalilin ki?
Haɗe da an ba ta ce kuma ni wallahi ni dai na san dai ko wallahi na cika farin ciki.
A'a.
To amma fatanku wannan zaman na yau na musamman ne. To da farko dai mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya raya mu, mun zauna da iyayenmu kuma mun rabu da su lafiya.
Wayo, wayo.
Duk ɗan adam abin da ke buƙata kenan ya samu a rayuwa. Ka gama da iyayenka lafiya.
Alhamdulillah.
To mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
To abin da ke son gaya maka Tanko. Yanzu dai ni ne wanka.
Haka ne yaya.
A duniya yanzu ba ni da wanda ya fi ka.
Haka ne yaya.
Kusaci mu da kai babu shi a duniya.
Wayo.
Wanda yake da fin naka ko na daidai da naka Allah ya sa su tafi.
Sun tafi?
To sun riga mu.
Sun tafi.
Abin da ya sa in muna yau ba mu ne gobe ba. Yata da Allah ya mallaka mu Zuwaira. Ko da bayan rayuwata, ko da bayan rayuwata an san babu wanda san gawa fari. To amma in Allah ya sa na riga ta rasuwa tana hannunka. Na baka ita amana daidai da wadda ka haifa a cikinka ba bambanci. Dalili shine yau rayuwa tana canzawa, baka san ranar mutuwarka ba. To amma dai wannan kalma ina son ta zama cikin zuciyarka. Zuwa da daidai da yadda ka haifa a cikinka take.
Yaya kai. Yaya kai. To yaya, me ya kawo wannan magana? Ba wanda ya san gawa fara sai Allah yaya.
Haka ne.
Ita mutuwan nan da kake ji da gani.
Haka ne.
Ake cewa kullum nafsin. Ba fa wanda ta bari na goye ma ko kuma na ciki ma wanda bai fito duniya ba.
Haka ne.
Ta bi ta ɗauke shi.
Haka ne.
Ba a tsufa take ba.
Haka ne.
A ƙara kwana take kurin yaya.
Haka ne.
Ai ka tayar min da hankali da kai wannan magana.
Eh to ai ba wai ba ta da hankali ba ne.
Ta baya.
Ai duk mai rai ai ya san tana zuwa.
Haba. Haba yaya.
Abin da ya kawai dan dai idan ya zuwa cikin zuciyarka ka san mun yi wannan da kai.
Haka ne.
To ko da yaushe ko da bayan bana nan din to insha Allah duk ko a kwance bacci ka tashi ka farka zai faɗo ma cikin zuciyarka.
To yaya.
Eh.
Allah muna roƙon rahamarka ka taimake mu ka sa mu bar duniyar nan lafiya kamar yadda iyayenmu suka bari, kamar yadda muka rabu da iyayen namu, mu ma Allah sa namu yaran su mu rabu da su lafiya, tunda dai kowa sai ya tafi.
Yau. Yau alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawwa. Haka ne.
Tafiyar nan bata zo ba, ba kuma a fasa ba, sai an yi ta ɗauke ta bi na ciki ta ɗauke.
Eh to amma Allah mutu ba. Eh to amma dai ai a irin hankali irin namu na gargajiya ai ana ganin dai mutuwa tana kusan kusaci da wanda ya fi tsawon shekaru ko.
Iyo. Iyo. Maganar nan mu batta a rufe cewa Allah zai sa mu cika da imani. Shi ita mutuwa bata zo ba, ba kuma a fasa ba, sai an yi.
Haka ne. Haka ne.
Allah ya taimake mu yadda iyayenmu suka bar duniya lafiya muka rabu da su, kuma Allah ya sa mu rabu da ƴaƴanmu lafiya.
Amu amu. Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya ba mu iko mu samu masu yi mana addu'a cikin yaran namu.
Amin ya Allah. Ai wata yana.
Allah Allah.
Wai ko ka san abin da yake faruwa a gidan nan?
Me yake faruwa?
Bisa ga dukkan alamu Zuwaira tana da ciki.
Ci me?
Ciki. Eh?
Wallahi dai jikina ne ba na jin daɗin shi. Idan kuma me na ci amai nake.
Kin gani ba ai shawara ce ai.
Sai in dinga jin tashin zuciya haka kuma jikina baya min daɗi.
Hab. Kirim salad ta ci kawai shine ba wani abu ba. Tana jin tashin zuciya amma yana taso mata shine dai ta ci shi zalla ta riga ci ba tare da abinci ba. Ta take koko ne. Ai ba zai wuce kin gani wallahi ba zai wuce shawara ba ai. Ta shi je ki yan mata. Ai shawara ce. Shine ba ta ba zai wuce.
Wallahi Zuwaira ciki take da shi.
Ya yake irin wannan magana ne? Ya aka kika sani ki? An gwada ta kin gani ne?
Kai baka ga alamu? Ai duk abin da ta faɗa ni alamu masu ciki ne. Kai kana cewa shawara. Bari Allah kai mu gobe. Za mu kai ta asibiti. In ma shawara ne zaka gani, in ma ciki ne zaka gani.
Kake da ma ko wani aboki na likita bari sai in kai ta wani sai in duba ta.
A'a wallahi haka ba zai yi ba. Ƙwararren likita za mu samu mu je asibiti, babban asibiti mu kai ta a gwada ta.
A gaskiya ɗan baba wani abu mu ba mu.
Kamar yaya kuma? Yau baki a cikin annashuwa da walwala.
Gani na har yanzu ban ga al'ada ta ba.
To kuma wannan shine abin damuwa? Ai ina ga wannan ba wani abu ne ko?
To amma na ga tun da nake ni baya min irin haka.
To ai baiwa ce. Baiwa ce, karki damu kanki. Ai baiwa ce.
Baiwa kuma wannan wata irin baiwa ce wannan?
Yasa ai baiwa iri iri ce. Ce to ai da ba haka.
Ai kuma ai da ba haka abin yake min ba.
To ai baiwa zuwa take daga baya. Ai ki bar wannan magana, baiwa ce. Yanzu abin da za mu dan je bayan gari ko? Amma ki saki ranki. Haba. Saki ranki mu je mu. Kina kuka ai bai kamata ba. Ki haƙuri. Yawwa. Mu je.
Ke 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 Faiza, Faiza, Faiza. Ina zuwa. Ai sai ki sa ta je ta faɗa abin da ba ta sani ba. Haka ake yi?
Zuwa fa muka yi fa likita ya auna ta ce tana da ciki fa.
Wai kina mata ciki ne da ita wai saboda Allah.
Likita ya auna ta ya ce tana da ciki. Sai kin fara wanda muke cikin nan.
Faiza! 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 Faiza!
Faɗi wani ciki.
Ta mun shari wallahi. Wallahi tallahi ta mun shari. Kin cuce ni yarinyar nan wallahi, kin ni ki dubi ido na ki sinne miki wallahi sharta mu. Wallahi tallahi sharta mu.
Babu abin da zaka gaya ba. Ka yi duk iya abin da zaka iya. Ka ci min mutunci.
Ƙarya kake.
Ka ci amana ta.
So kake ka raba mu da ke.
Ke kuma a cikin sakan ɗaya ki tara ina ki bar gidan nan.
Fita! Fita! Faiza, kin sani da ke zaman magani aka yi muna jin daɗin mu wallahi. Ba abin da ba na miki na jin daɗi. Ba abin da ba kya min na jin daɗi. Shine zaki ji.
Babu wani abin da zaka gaya mu in saurare ka. Ka ci amana ta. Ka ci min mutunci. Ka iya duk abin da zaka yi ka yi. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Faiza. Faiza. Wai na zaki je? Na san na miki laifi. Amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Ki rufa min asiri.
Wani irin rufa maka asiri? Wallahi sai na gaya wa duniya duk sun ji abin da kai.
Ha! Faiza, ki yi haƙuri mana. Ki rufa min asiri. Ki dawo mu zauna mu ci gaba da zama dan Allah.
Ni ka rufa mu asiri ne? Ai ni ba ka rufa mu asiri ba. Sai gida ka yi bayani.
Ah, Faiza. Faiza.
Lafiya? Ciki? Kike da shi?
Ka san kamar yadda ce da kai ya kamata ka ba ta kula sosai sakamakon barin da kai. Ta zuba jini da yawa.
A wannan su ne magungunan ko?
Eh, na rubuta duk yadda za ta sha magunguna.
Yawwa, sannu kin ji? Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Sannu. To ina ki ne zan kai ki, ina ne gidan ku? Ba komai, Allah ya saka mana gaba ɗaya, babu komai. Ina ne gidanku yanzu?
Gaskiya ba zan iya ganewa ba. Ban san inda zan je ba.
Ya baki san yadda zaki ba?
Na san ƙauyen mu amma ba zan iya ganewa ba.
To yanzu in kai ki gurin mahaifiyata, tunda ita mace ta fi sanin matsalarki, kuma kya faɗa mata inda zaki je ko?
Insha Allah.
Mu je gidan namu, ba komai?
Na gode.
Assalamu alaikum.
Ma alaikum. Kada
Wallahi na taho ina kan hanya. Kawai sai ga ta kwanta a kan titi. Wannan halin da take ciki a lokacin ma zan ɗauke ta ba san yanayin da take ciki ba, shine na garzaya da ita zuwa asibiti. Na kai ta asibiti, na tambayi ina ne gidansu, ta ce ita bata ma san a ina take ba kuma ina za ta. Shi yasa na ga kawai gwanda in da ita gida, in ta samu nutsuwa sai mu san ina ne gidansu ya kai ta.
Ya sunanta?
Ban san sunanta.
Ya sunanki? Sunana Zuwaira. Sannu kin ji? To, yanzu abin da za a yi kawai sai ku barta ta zauna a nan zuwa kwana 2 kafin a san inda iyayensu sai a mai da ita.
A kwana biyu?
To ya za mu yi da ita?
Babu, Allah ba.
Zo mu je ciki ki ci abinci. Ruwa a ciki. Ko jika.
Zulai! Me ya same ki na ce?
Wayo Allah na Umma na shiga uku.
Ki shiga uku kamar ya me ya same ki?
Wayo ciki na.
Cikin ki da yake ciwo? To kuma gashi wannan ba baya gidan da mun tafi asibiti. Wai takamaimai me ne yake damun ki ne a cikin gidan nan saboda Allah eh?
Wayo Allah na. Allah Umma ni ma ban sani ba, kwanan nan sai da in ta amai amai, ban san me yake da abu da ba.
Eh? Tsaya. Yaushe rabanki da batan wata tukuna?
Wata 2 kenan.
Wata 2? Shikenan. Kin cuce. Kin cuce mu wallahi tallahi.
Ina nake jin ana magana wata 2.
Ya?
Wata 2 na ji ana magana.
Malam Zulai ce.
Me ya same ta? Amai na ga tana yi.
Tambaye ta amai yi. Wai sai ta ce mun wai rabanta wai da batan wata yau wata 2.
Lafiya? Biyu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki fa kenan.
Eh.
La ilaha illallah. Kin ja mana abun kunya Ramatu.
Wallahi.
Kin ja mana abun kunya Ramatu.
Ne? Zulai dai kai.
To ina ruwan Zulai? Ba ke kika mai da ita ya shagwaba ba, sai abin da take so za ta yi. Kika ki zuwaira har kika tura ta binni ta yi aikin bauta, kika riƙe wannan yan lele.
Haba
Ka ki naka duniya ta so shi, ka so naka kuma duniya ta ki shi.
haba malam, ya za ka ringa To
Ga irin soyayyan nan, ga irin gatan nan.
Haba malam, ya za ka ce haka?
To idan ta tabbata wannan ciki, haife shi ba dai a nan gidan ba, sai dai ku yi waje.
To kina ji ya?
Ku yi waje, ku je can haihu.
Da ni? A'a tsaya malam. Yaya za ka ringa irin wannan magana ka ce wani da ni?
Eh, gaba ɗaya ku yi waje.
Wai mu fita? Me kake nufi?
Wannan abun kunya a gidana?
Ni na tura ta? To wai ni na tura ta?
Da. To ke ƙarshen maganan ma na sake ki da ke da ita ku haɗa kayan ku waje.
Zo mana. A'a.
Kuma ta waje.
A'a kaga kwantar da hankalinka, ni zan tafi gidanmu. Ita kwanan ne gidansu.
To amma wannan abun kunya, wannan abun kunya wa za a bawa?
Ba inda za ni da ita. A nan za ta jirkice maka tun da ka ce min ka sake ni.
To waye jawo? Ke da kika jawo, tsuntsun da ya ja ruwa. Shi ruwa ka doka, ke da kika jawo wannan abun kunya.
Ai tun da ka ce ai tun da ka ce
Ku je can ku haihu.
Malam, wai na gaya maka, ina ƙara gaya maka.
To.
Shin da ita na zo?
Ita ba shegiya ba ce, a nan aka haife ta da ubanta, amma ba za a haifa min shege a gidan nan ba. Eh.
Malam.
Ke ki jin gaya
Na ce ka kwantar da hankalinka. Ba fa da ita na zo ba.
ba ni da kyau.
Au. Ni dai ina gaya maka ya kamata ka ji magana ta.
Kullum kina cewa za ki dake ni. Kullum kina za ki dake ni.
Eh.
Yau ba ranar duka ba ce, mangare ki zan yi ki suma.
Kaman gare ni ki kuma.
Ke kafin mu fito ki haɗa kayan.
Wallahi tallahi.
Ba a nuna ni.
Wallahi tallahi karewar nuni sai da duk abin da za ka yi kai. Ke ta kika sani. Duk abin da ya min zafi kayana kawai zan kwaso.
Tana ina? Tana ina? Yara abun uba. Da bata gudu ba da na sansa mata. Da yau na nuna miki cewa ni ba sa'an ki ba ne.
Hajiya, to kun canza rayuwata ta kasance. Har kasance na a halin da ka gani.
Lalle kin gamu da mugun hannu. Ta jefa ki cikin wannan bala'i.
Amma lallai wasu mutanen ba su da imani. Amma Allah yana nan. Duk wanda ya zalunci wani, Allah ba zai bar shi ba.
Yanzu abin da za a yi, a batta ta kwana biyu sai ta murmure, ta murmure. In ya so sai a mai da ita kawai. Ko ba haka?
Gaskiya ne to, amma a mai da ita ma ina hajiya? Ji ba gaba.
Can ƙauyen su ma.
Hajiya, na gode.
Ba komai, ba komai.
Kuma yadda kuka je samu Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Ba komai.
Na gode.
A kuma ki gode wa Allah.
Faɗin baba, ka tsaya ka ji mana, faɗin Allah magana fa nake maka.
To me wai?
To ka tsaya ka ji mana, ka tsaya ka ji me zan gaya maka mana, sai banka nake yayi sauri kake baka so ka saurare ni.
Na tsaya. Faɗa abin da zaki faɗa, ina jin ki.
Haba ɗan baba. Duk lokacin da wani abin ya faru tsakanina da kai ka guje ni gaba ɗaya ka daina nema na. Haba dan Allah.
Wai me ya faru? Me ya faru? Ki faɗa min mana me?
Kana nufin baka san abin da ya faru ba dan Allah dan Annabi?
Ni ya za san gaibu. Ki faɗa min me ya faru? Me kin nuna min tumbi, ni ban ga komai ba sai tumbi. Tumbi ne gashi nan kin nuna min. Sai me?
Ba haka ba ne, cikin da ka min shi nake.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Dan baba.
Ni zaki wa shairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo. Wayo Allah, na shiga. Na shiga uku na lalace, wasan kama na shiga. Ina babu daɗi. Wanda ka yarda da shi ka ba shi amana shi ma ya guje ni wasan nake. Wayo Allah na. Wayo.
Zuwa na zo miki da wata magana, amma na san zaki mamakin abin da zai fito daga baki. Hakikanin gaskiya rayuwarki tana da buƙatar taimako. Kuma a musulunce ko kuma a hankalce ma yana da kyau idan ka ga mutum a cikin wahala ko cikin matsala ta buƙatar taimako ka taimaka masa. Kuma ni ina ganin cewar ina da damar da ya kamata in taimaka miki ta kowane hali.
Wace dama kenan?
A taƙaice Zuwaira, idan har kina so na, kin amince in aure ki domin rufin asirin ki da na.
Aure? Aure fa kace? Haba Alkamis. Ka duba yadda kake, ka duba yadda nake. Ai kai ma ka san haɗin ba mai yiwuwa ba ne.
Ai ki daina ma tunanin wani abu. Babu wani ɗan adam da ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi wani jin tsoron Allah. Ki daina duba komai, kar ki duba yanayin da na fito ko kuma yanayin gidanmu, ni na ce na ji na gani.
Abin da kuka mun ba abin da zaka nema ban maka ba. Matsawar bai saba ma Allah ba. Amma ka san cewa idan ne na amince, mahaifiyarka ba za ta taɓa amincewa ba.
Amincewa ki nake da buƙata. Na san da hajjiyar na tambaye ki. Ni dai idan har kika amince, hajjiya ta haife ni, na san yadda zan yi da kayata.
Sam ba zai yi. In za ka canja tunani ka canja. Ya yarinyar da ba ta da asali, ba a san kowace ce ita ba, ba a san iyayenta ba, sannan ka zo ka ce min wai ita za ka aure.
Ai hajiya da ba za a yi abu kai tsaye. Dole mu nemi asalinta, Mu san daga inda ta fito. Ba wai za a abu kai tsaye ba ne.
Wannan magana ka bata na gaya ma. Ba na son ƙara jin wannan magana.
Ni na yi la'akari da duk abin da ko da yaushe ke faɗa min. A duk lokacin da na ga mutum yana da buƙatar taimako, idan da hali na taimaka masa. Kuma ni abin da na duba, yarinyar nan tana da hali mai kyau. Idan har na aure ta, ina ganin za mu samu lada a gurin Ubangiji. Kuma idan kika duba kwata-kwata ma ja rayuwar nan nawa take. Ba ita ba, ba ni ba, ba ke ba, wata rana rayuwar nan waye gari za a dukkanin mu ba mu. Idan kika la'akari za ta ga yau idan abba na babu shi, Allah ya ɗauke shi. Amma abin da ya mutu ya bari yana nan yana yawo a cikin duniya. Abin alherinsa da ya shi yake masa. Idan kika duba za ta ga abin alherinsa shi yake masa. Haka ita ma wannan yarinya idan muka yi mata abin alheri, ko da babu ni babu ke, abin da muka yi mata ba za ta manta da shi ba. Kuma Allah ba zai bar mu da abin alherin da muka aikata.
Na ji wannan maganganu naka ya sa duk na jikina ya yi sanyi. Amma ka je sai na yi shawara tukunna.
Allah ya saba mana abin da ya
Ke ba kya gajiya da aiki kullum?
Ba komai Hajiya.
A'a. Ki rinka samun lokaci kina hutawa. Amma ko da yaushe cikin aiki ba kya gajiya?
To Hajiya.
To idan kin gama, ki je ciki ki ɗau abinci kina ajiye.
Zulai.
Umma na shiga uku. Umma yanzu ina zan sa kai na wani halin da na shiga. Babu wanda ya jefa ni a cikin wannan masifar da nake ciki Allah. Ban da ke Umma.
Ni Zulai. Ke ma guduna zaki kamar yadda kowa ya guje ni Zulai.
Wallahi Umma ba zan iya zama da ke ba.
Iya?
Wallahi Umma ba zan iya zama da ke ba.
Ba za ki iya zama da ni ba.
Babu wanda ya sa ni a cikin wannan halin da nake ciki. Ki nuna min shiga. Duka wani wanda bai kai min ko ina ba, ban da masifa da ya jefa ni a ciki, yanzu na san ko ina da na sani. Na shiga uku, na shiga uku. Na sa kaina na shiga uku. Yanzu ya zan yi Umma.
Ki yi haƙuri.
Na shiga uku, yanzu ya zan yi da wannan cikin Umma na shiga uku. Wayo Allah na.
Assalamu alaikum.
Na kwana.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Na ce ina son in ji ina aka kwana a game da batun wannan yarinya.
Ka ɗan ƙara haƙuri saboda akwai binciken da nake sa ake. Ka san shi sha'anin aure ba zai yiwu a yi shi ba bincike.
Haka ne.
Yau na gama shawara bincike na sai in sanar da kai.
Babu laifi, Allah ya zaɓa abin da ya faɗi. Allah ya zaɓa abin da ya faɗi.
Ci abincinka.
Eh, na karya na yi kuma sai fita ne.
To sai ka fita.
In ajiye masu ɗan aiki abu.
Faiz. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki da mu zauna ki ci gaba da zama a gidan.
Wannan abun kuskure ne, ya riga ya faru, sai dai mu kiyaye gaba. Kuma zama na da ke kafin haka ta faru, kin san babu wannan, ba irin wannan halin a tare da ke. Ba ma samun matsala a tsakanina da ke. Wallahi tallahi gidan nan ya zama min tamkar kango.
Ba zan koma ba.
Ki duba girman Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki dawo ki ci gaba da zama a gidan ki.
Na ji. Zan koma. Amma sai na yi shawara.
Yanzu so ya ce ki raka mu garin namu, za ki raka mu?
In Allah yadda Hajiya, in Allah yadda.
To shi kenan. Idan mun samu lokaci za ki raka mu ƙauyen naku domin muna so mu gana da iyayenki.
To Hajiya, duk lokacin da kuka shirya in Allah yadda zan kai ku har ƙauyen mu.
Shi kenan, Allah ya miki albarka.
Amma Hajiya.
Je ki ƙarasa aiki.
To Hajiya.
Wato wani albishir da ya zo.
Daɗi kenan.
Gobe Allah ya yarda. Hajiya ta ce gobe za mu je mu ga garinku, za ta ga gida gobe. Amma ba ma shi ne abin jin daɗin ba. Maganar aure ita ce za a ɗora akan tafiya.
A'a ba dan Allah, da gaske kake ko da wasa kake yi?
Allah da gaske nake.
Da gaske kake? Wai Allah. Haka sa ni zan faɗi.
A'a, kar ki faɗi, tsaya da kafarki.
Wai Allah. Kai gaskiya jin daɗi yau ba zai bani in ci abinci ba.
Ki dai ci gaba da addu'a, ni zan fita sai Allah ya dawo da ni, tunda muna tamu Allah na tasu.
Gaskiya ne. Allah ya dawo da kai lafiya. Ai ni yau murna ba za ta bani in ci komai ba. Allah ya dawo da kai lafiya.
Ki dai cin.
To shikenan.
Yawwa.
Haba Zuwaira, ban taɓa tunanin irin waɗannan kalaman ma za su fito a bakin ki. Yanzu ni ya kike so na yi kenan? Me yake son ki gaya min yanzu?
Haba Lawali. Mutumin nan da ka gani tare da shi na kawo shi gidanmu don domin ya gaida iyayena. Shi taimake ni a binne, baka ga wahalan da na sha ba. Shi taimake ni a binne kuma ya nuna zai aure ni, yanzu ma zancen aure muka zo da shi. Shine yanzu ma satar jiki na fito a gida ba a sani ba, na bashi suna magana a gida. Yanzu dan Allah dan Annabi Lawal, ai ko kai kawai dan Allah ka gani dole ne ya kamata a ce shi ma in saka mishi da abin da zai ji daɗi.
Ai ni dama na riga na sani. Tun daga lokacin da aka ce dama za ki je birnin, ni na tabbatar da ba yadda za a yi samarin birni su ganki yadda kike kyakkyawar yarinyar nan su ƙyale ki. Dole mu na ƙauye sai an sha mu basilla, sai an cuce mu dama.
Haba Lawali. Ba zan taɓa sha'awa in cuce ka ba a duniya, kuma ba zan taɓa cutan ka ba a duniya. Ya kamata a ce ka fahimci abin da nake gaya maka Lawali. Ai bai dace a ce ka gaya min haka ba. Ya dace ba Lawali, ya kamata a ce mutum na in saka mishi da alhairi kamar yadda ya taimake ni a duniya. Kuma ka sani cewa matan mutum kabarinsa, Allah bai kaddara cewa zan aure ka ba. Allah Ubangiji ya haɗa ka da alhairi. Allah Ubangiji ya baka mata ta gari. Lawali.
Ai iya abin da za ki gaya min kenan. Abin da za ki gaya min kenan. Ba ki za ki cuce ni ba shine har kika ɗauko namiji kika zo da shi domin maganan auren ku da shi. Sannan kina gaya min matan mutum kabarin shi. Shine kabarin ke ne kabarin shi kenan. Ni ma kina fatan wai Allah ya haɗa ni da wata. Allah ya isa tsakanina da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lawali. Bai kamata a ce ya min Allah ya isa ba. Bai kamata ba. Shikenan.
Zuwaira na sha fama a baya yau kamar ba ni ba. Komai yana da iyaka za ya wuce kamar ba a yiwa. Bayan wuya wata ran da akwai sauƙi,
Bar yin kuka da ke zami aure, alkawari ba zan yada ba.
Zuwaira na sha fama har ma ba na san tuna baya. A yau ina yin kukan daɗi ne ku bar ni masoya. Mai godiya a gurin Allah yanayi ya sauya. Bayan wuya sai daɗi yau ji nake kamar ba ni ba. Zuwaira baiwar Allah ki daina kuka 'yar mama. Komai yana da iyaka za ya wuce kamar ba a yiwuwa.
Mai tsintuwar zinari zani gida in alkinta, Zuwaira baiwar Allah na dace da babbar kyauta. Yau ke nake yin nunawa sarauniyar 'yan mata, daure ki bar yin kuka da raina ba zai sau ba.
Zuwaira baiwar Allah ki daina kuka 'yar mama. Komai yana da iyaka za ya wuce kamar ba a yiwuwa. Yau ne in wani yaƙi ga wani za ya so ka da kwana. Rabuwa bai karewa in dai har da sauran kwana. Yau na zamo mai yanci domin lafiya na ka kwana. Godiya ta a gare ka har abada ba ta kare ba. Zuwaira baiwar Allah ki daina kuka 'yar mama. Komai yana da iyaka za ya wuce kamar ba a yiwuwa.
Ki ƙara gode Allah ba ni ne na tsara hakan ba, iko na Allah babba ba ikon mutane ne ba, kuma ya nufa bi aure sannan nan ta annabi babba, a gare shi mi salati don ya zama ba mi wahala ba.
Zuwaira baiwar Allah ki daina kuka 'yar mama. Komai yana da iyaka za ya wuce kamar ba a yiwuwa.
Allah ka ƙara aminci da salati babu iyaka, gun wanda babu kamar sa annabi wanda ba shi da tamka. Kamun kafar mu da shi ne mai zaman mu mai albarka, wanda ya yi riko da ma'aiki har abada ba zai taɓe ba.
Zuwaira baiwar Allah ki daina kuka 'yar mama. Komai yana da iyaka za ya wuce kamar ba a yiwuwa. Bayan wuya wata ran da akwai sauƙi za a ji daɗi. Zuwaira na sha fama a baya yau kamar ba ni ba.
Zuwaira ikon Allah daure ki bar yin kuka, da ke zami aure alkawari ba zan yada ba.
Alhamdulillah, kin ga dai lamari ko? Na gaya miki kana taka Allah na tasa. Abu kamar ba za a yi ba gashi an yi.
To, ai ni ba abin da zan ce da kai a duniya wanda wuce in ce Allah ya saka maka da alheri. Kuma abin da ka mun a duniya Allah ne kawai zai iya saka maka da alkhairin shi. Saboda da kaman ba mutum ba ne ce ni, amma ka ɗauko ni ka sani a cikin mutane. Ai ba abin da zan ce maka sai dai in ce kawai Allah Ubangiji ya saka maka da alheri.
Alhamdulillah, shawarar da zan baki shine wannan zama ne na aure. Duk wani abu da ya daure miki kai, ni kaɗai ne a duniya wanda Allah ya baki da zaki tambaya. Kuma ba wani namiji za ki ƙara kallo sai ni. Mu ne ma aka ɗan ba mu damar muna iya kallon wani domin ya ƙari.
Tuni ina da kai mawa zan kalla.
Ko? Kin san fa zama aure sai da haƙuri. Dan wata ran ba a saba hannunki zai iya zuwa kan hanci.
A soyayya ba?
Kin tabbata?
Sosai.
Allah ya sa haka, Allah ba mu haƙurin zaman aure. Kuma abin da ya kamata yanzu sai mu alwala mu sallah mu gode wa Allah.
To shi.
Yawwa. In fara shiga ko za ki shiga?
In ka fara.
A'a shiga ki.
To shi.
Eh?
Lawali, an ce kana kira na lafiya?
Sai ba, ina wuni, ina gajiya.
A'a. Lafiya lau ya gida? Lafiya lau.
Na dalla.
Watan hanzari ba gudu ba. Abinda ne ya sa na kira ki shine cewa na zauna na yi tunani, na yi shawara ne. Sai na duba na ga cewa wai shin Nusaiba, me zai sa ba za ki maye gurbin Zuwaira ba ne? Ma'ana shine cewa ni dai na farko kin ga cewa ta riga ta tafi gari. Duk wani yunkuri da zan yi na riga na yi da wani haƙuri na jiran Zuwaira. Amma na samu labarin ta riga ta yi aure.
Zuwaira ta yi aure.
Ita tana birni, ke kina cikin garin nan, ni ina cikin garin. Ita ta yi aure, ke baki aure ba, ni ban yi aure ba.
A'a. Ba ka ganin wannan abin zai iya zama abin surutu a cikin ƙauyen nan?
Wani abin surutu? Ba wani abin da zaki iya yi wa ɗan adam daidai a rayuwa. Duk abin da kike idan kika tafi kai tsaye kina yin shi fi sabilillahi tsakaninki da Allah shine magana. Amma maganan ki burge mutane ko gudun magana ba ki tsira daga jama'a ba.
To shikenan, in dai kana ganin babu matsala, zan je in yi shawara da iyayena. Dan ka san dole ne babu yadda za a in yanke hukunci da kaina sai na je na sanar musu ko?
Haka ne. Naji, amma kafin wannan lokacin tukunna ki tabbatar min in sani. Shin kina so na i ko a'a? Kawai nake son in sani yanzu.
Ina son ka.
Alhamdulillah. Baji. Zan je zan dawo da yamma, in na dawo da yamma zan ji yadda kuka yi. Na gode. Yawwa.
To,